Ɗan uwa, sai ka zamana namiji a gidanka, ka zamana wanda idan har za ka yi mu'amalar aure da matarka tana zumuɗi, tana zambarma, saboda ka cika namiji, ka cika namijin da kowacce mace take buƙatar a ce ta mallake shi ya zama mijinta. Amma fa hakan baya kasantuwa sai idan har ka bi wasu matakai. Wa'innan matakai ba wasu matakai ba ne masu wahala. Matakin farko shine ka tsaya da kai da matarka ku tattauna akan cewar ina ne take jin daɗin a taɓa mata. Mata da yawa suna complain, za ka ga mace ta zo tana hira da ‘yar uwarta mace, tana cewa ita ba ta jin daɗin mu'amalar da take yi ita da mijinta, in tana mu'amala da shi sai dai ta ringa jin zafi. Kuma ba sanyi ne da ita ba, ba infection ne da ita ba. Kawai sanin yadda miji zai shiga ne bai sani ba, bai san ya zai yi ba. Sai dai ka ga miji ya shiga gada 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 da sauri ya yi ya gama. Abin da ba yaƙi ba, ɗan uwa, akan me za ka ringa yin sauri? Shi fa wannan mu'amalar aure ana buƙatar a ce an samu isasshen lokaci. Da kai da matarka saurin me kake? Sauri kake ka kwanta ko sauri kake ka fita? In dai aka ce batu ne na jima'i, batu ne na mu'amalar aure, babu sauri a ciki, tunda ba inda za ka je. Shi isa aka ce ka bata lokacinka, ita ma kuma ta baka lokacinta. Ku haɗu ku ba wa juna lokacinku, ku tsaya ku yi tsotse-tsotse, ku yi wasanni na tada sha'awa, na motsa sha'awa, yanda za ka ga mace ko yaya kai mata magana. Kuma ana so mace da miji su ringa maganganu irin na batsa a tsakaninsu. Idan har za ka zauna ke da mijinki, ki zauna kina wullo masa magana ta batsa, shi ma yana wullo miki. Ki yi wawan zama inda zai ga farjinki direct, ko bai ga farjinki ba zai ga wani abu daga cikin cinyarki. Shi isa nake faɗa wa kowace mace a ce ta kasance kina da ƙananun kaya da zaki zauna ke da mijinki kuna shan iska. Kayan da zai ɗebe masa hankalinsa, zai ɗebe masa nutsuwa, zai ji ya nutsu da ke. In kika yi wannan wawan zaman kawai sai ki ce wallahi gindina ƙaiƙayi yake min. Za ki gaya mai haka sai ya ce ƙaiƙayi kuma? Sai ki ce i. Shi ma idan ya ƙware a maganganun zai ce ni ma nawa wallahi gindin ƙaiƙayi yake min, zo ki ji. Yana tahowa zai taɓa sai ki ce ka ga daidai nan gurin wallahi ƙaiƙayi yake min. Ki nuna mai cikin farjin ki ce ya ɗan sa hannu zai jiyo gurin. Yana fara sa miki hannu sai ki fara ah, ka taɓo gurin, ka ƙara, ka ƙara sosa min. Haka dai maganganu na jan hankali, maganganu na jan hankali. Sai ki ce ka jiyo gurin ko har ya ɗan yi ɗan ruwa, ɗan haska da fitila ka gani. Haka ba wai in mijinki, wani namijin fa in yana cin mace ma ko in zai ga farjinta sai ya sa fitila ya haska, ya ɗau fitilar waya ya dodana ya haska ya ga gurin. To kar ki ji kunya, kar ki ji komai, sai ki ƙara buɗe masa cinyarsa. Ka ce ka gani, ɗan zura kanka ka gani, ka gani cikin lokon nan, ɗan ƙara sa hannunka, baka taɓo gurin ba, yauwa. Sai ka ce ka dai ɗan fara taɓowa. Daga nan kawai cikin shagwaɓa za ki mai wannan magana. Sai ki ce to ka bari ka sa min wannan, ka sa min abuna mana. In ya ce me abinki, sai ki ce gashi nan, ka sa min don Allah, ka saka min wannan alewa ta, ita za ta fi taɓo gurin da kyau. To daga nan ya gane me kike nufi. In ya bai gane ba sai ki mai nuni da hannunki. Sai ki ɗauko ta ki ce to ɗan sa. To dama ya ce tasa ita ma ƙaiƙayi take, sai ki ce to in ka sa ai duk za su haɗu sai su sosa juna. Yana sa miki daga nan fa za ki fara daɗi, wayyo daɗi, zan suma. Haka za ki ta yi, kina masa ɗan ƙararraki, kina nuna shauƙinki da jin daɗinki. To kin ga idan har ya shiga ta haka.